Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar inda a koda yaushe akan yi godiya ga Allah. Allah bai mana baiwa ba, bai mana kyauta ba, bai mana daraja ba, sai da ya aiko Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, mu al'ummarsa ne, shi annabinmu ne.
Gaskiya ne.
Shi sa muke ta godiya ga Allah.
Gaskiya ne.
Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadis.
Hadis.
Ba laifi ya Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Ya ɗaukaka ka, ya haskaka ka, ya baka daraja, ya zazzaga maka albarka da aminci da ni'ima da rahama.
Gaskiya ne.
Ya ɗauke ka ikai ka inda ba a zuwa, kaje kaje ka ga abin da ba a gani ka gan shi. Ai kaga mun gode wa Allah.
Gaskiya ne.
An gane? To idan mun duba za mu ga cewa wannan kyauta da Allah ya mana shi sa muke magodiya.
Alhamdulillah.
Ya ce wala in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan na baku kuka gode mun sai in ƙara muku.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka. To idan mun duba za mu ga cewa kamar inda na faɗa, annabi annabin duniya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Kuma na faɗa tun da duniya take, tun daga farkon ta har tsakiya har ƙarshe, ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ya zama mai gwagwarmaya, mayaƙi, sadauki, kumandan kumandoji, wanda idasa wa Allah la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na sha faɗa wannan kalma. Don me? Don mu gane girman ƙadarin manzon Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi.
Sallallahu
Ya haɗa shi da sabai tatattu masu gwagwarmaya, wanda in kaga an taɓa annabi sai dai in ba su da rai.
Gaskiya ne.
An gane? To yanzu ‘yan uwa mun yi bayani, muna bayani akan Abubakar Siddiqu Duda, ba mu zo kan halifancinsa ba, ba mu zo kan hijirar da suka taho ba. An gane? Saboda mun ɗan fara taɓo shi ne sai aka ɗan yi wasu abubuwa a kansa. To waɗannan sabon guda huɗu duk a Maka suka karɓi la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Idan mun duba za mu ga annabi ya yi kira, ana ta gwagwarmaya, ana fafatawa a Maka. Wa'annan kafirai sun riƙe wuta, ba shiga ba fita, suna hana mutane faɗan la ilaha illallah. Kai hatta kai wata rana manzon Allah, abin da yasa zan faɗa don a gano cewar irin gwagwarmayar da annabi ya sha da irin wahalar da manzon Allah kafirai suka bashi na Maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai sadda ma'aiki ya ɗauko buzu ya zo kusa da Ka'aba ya shimfiɗa ya sujada, sai ga Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, Allah ya tsine ma albarka, Allah ya la'ane shi, shine farkon wanda ya fara taka annabi. Annabi bai yana sujada, ya zo ya kama mayafin annabi ta baya, ya riƙe da kyau sai da nan ɗin annabi ya shaci, ya ɗau ƙafa kuma ya ɗora annabi, sai da idan annabi ya fito. Sai ga Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu ya zo ya ce kai kai subhanallah subhanallahi, yadda mu ƙuyan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin ya kama gashin kansa ya fusga, yawan gashin kan Uqbatu ibn a ƙasa saboda damƙar Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa. Abubakar ya faɗi, Uqbatun ya faɗi, annabi ya tuntsire gu ɗaya. Ya ce kawai dan ya ce a zo abu la ilaha illallah a taimaka addinin Allah, za ka zo ka riƙe wuyansa. Sai ga Aba Jahal, sai ga Utubatu ɗan Rabi'a, sai ga Umayyatu ɗan Halfin. Suka ce yanzu kai Abubakar akan wannan ka jiyo wannan ciwo har ma ta kai ka zuban mar da gashi. Suka ɗau takalmi na ƙashi suka samu fuska Abubakar suka mamma kamar kankace me fuska Abubakar ta kumbura da jini, idansa ya furfuto Abubakar Saddiku.
Suka farfasa makunci, suka kafa ma wani ƙaho a nan ɗin wuyansa. La ilaha illallah. Ka ji fa la'anannun kafiran nan. An gane? Shi kuma sa ake cewa Rasulullahi ai haƙuri. Shi annabi yana kare Abubakar, Abubakar yana kare manzon Allah. An gane? Annabi ya tashi ya ɗauki mayafinsa, annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya ɗau mayafin, idan inda aka kafa Abubakar ƙahon, idan ya goge jinin gun, sai gun ya cike, wajen ya warke a lokacin, kuma jikin mayafin annabi ba jinin. Wadda annabi wa zai wannan?
Da ƙara lafiya.
Alayhi salatu wassalam. Duk inda aka yi wa Abubakar tabo, sai da manzan Allah ya shafa taban tamkar ba a yi abun ba. An gane? Sai ga mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam ya zo a firgice. Jibrilu ya ce, ya Rasulallah, Allah ya fushi, mala'iku sun yi fushi, annaba sun yi fushi, ni ma a fusace na zo.
La ilaha
Allah ya ce ba ni umarni zan daki maka da fiffike ta koma ƙura. La ilaha illallah. Ka ji wa masu abin? To an taɓa Allah, ba an taɓa annabi ba? In ka taɓa annabi, Allahu ka taɓa. Annabi rahama ne, annabin tausayi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah ya ce ma bil mu'minina ra'ufur rahim.
Rahim.
Bil mu'minina ra'ufun rahim.
Rahim.
Haka Allah ya faɗa. To shi rahamar manzon Allah kowa ta shafa. Ka ji fa Jibrilu ice Allah ya ce a gaida kai, Allah ya yi fushi saboda ka yi fushi, annaba sun yi fushi saboda ka yi fushi, mala'iku sun yi fushi saboda ka yi fushi, ni ma a fusace na zo.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ka ce na yi, zan sa fiffike na in daki makan kowa i koma ƙura. La ilaha illallah. Ka ji ba? Sai manzo Allah ya ce to Jibrilu, ai farkon kira ne, dan sun fara dukanmu, sun fara kafa mana ƙaho, sun fara kafa mana ƙashi. Yace to Jibrilu, idan aka yi haka ai na zama azaba a kansu Jibrilu. Ka ji fa? Ka san annabi ya daɗe yana wannan addu'ar. Ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna.
Ya sa babban jagora.
To dan Allah dan annabi wannan suka yi wa manzan Allah wannan.
Sallallahu alaihi
Amma shi annabi bai musu raddi da azaba ba. Sai ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Wannan mutane ya rabbi da suka taka mun wuya, ido na ifurfuto manzo Allah fa. Sannan wannan ice ce na Abubakar Siddiqu suka ɗau ƙashi suka bubbuga a fuskarsa, suka farfasa ma fuska, suka ɗau ƙaho na barewa suka kwaɗa Abubakar gundiri ya wani iri. Yace Allah ba su fahimce mu ba. Allah Jibril ya zo ya ce ka yi fushi saboda na yi fushi, annaba sun yi fushi saboda na yi fushi, mala'iku sun yi fushi saboda na yi fushi, shi ma Jibrilin ya zo a fusace ya ce in ce zai daki maka ta koma ƙura saboda wannan abu da aka yi min.
La ilaha illallah.
Allah aiko ni kai da rahama, in aka dake su ka koma ƙura, na juye na koma azaba.
La ilaha illallah.
Allah shiri mutanen nan ba su gane ni ba. Ka ji fa manzan Allah.
Sallallahu
Yanzu malam wannan yake da wannan mazaya, Allah gafarta malam. Shi sa Allah ya ce masa a Qur'ani bil mu'minina raufur rahim.
Na'am. Ya Muhammadu.
Bil mu'minina ya Muhammad kai ga mu'minai, kaga sunan Allah ne fa ar-raufu ar-rahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce da annabi kai ma ar-raufu ar-rahim.
La ilaha illallah.
Cikin laqad ja'akum ya ce kai mai afuwa ne, mai gafara ne kai, mai tausayi ne kai.
Allah.
Siffata na ɗauka na baka. Shi yasa akwai sunayen Allah sai ya ɗauka sai manna annabi su.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ne ya bashi, kuma dole bayan da za ka yi. Allah ne yake son annabi, yake yi da annabi. To ka taɓa annabi ka zauna lafiya?
Ina.
To ka ji fa abin da Allah bai. Shikenan Allah ya ce kana nan, a Jibril ce kana nan kama sammaka rabbuka, kamar inda Allah ya ambace ka, mai tausayi, mai jin kai, mai afuwa.
La ilaha illallah. Mun gode.
Shi yasa na sha gaya muku, ko laifi muka yi wa Allah, idan ya mulmulo bala'i zai cullo mana, sai Allah ya rauda, sai ya kalli annabi Muhammad, sai ya ce wa ma kana Allahu liya'adhibahum wa anta fihim.
Na'am. Sallallahu alaihi Muhammad.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Sallallahu alaihi
Wa ma kana Allahu liya'adhibahum, Allah ba zai musu azaba ba al'ummaka, wa anta fihim, kana cikin su.
Ya Rasulullah.
Allah ya ce ka je tun da kana cikin su, mai bi na ya ci arzikinka, mai sabo na ma ya ci arzikinka, ga kana.
La ilaha illallah.
To shi annabi arzikin duniya da lahira ne. Da ka sake shi ka saki arzikin duniya. Kuma Qur'ani ne yake gaya ma.
Allahu
Ba wannan ya koma buɗe ma ka ce hadisi ne aka kero shi. Allah ne yake faɗa dan wai ka daɗa gane wannan annabin alaƙar su da Allah.
Na'am.
To shi sa wa'annan sahabban ba a taɓa manzan Allah su bari. An gane?
Na'am.
To kamar inda na faɗa ɗazu. A ga dai Abubakar mun yi tarihinsa ya fi na awa 2.
Na'am. Masoyin manzon Allah.
Kuma har yanzu ba a gama ba tunda ko halifancinsa ba a zo ba.
Na'am. Na'am.
Ba a zo yanda ya yi gwagwarmaya a Madina ba.
Na'am.
Dan shi Abubakar ina daga cikin wanda ya wata bajinta.
Na'am.
Shi yasa na gaya muku in mutum yana gaya Abubakar magana tashi ka rabu da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ai wanda yake annabi ya alaka da shi, kai ka ce kai baka son sa, to in an ce me ya maka kai ba kai zamani da shi ba, in ma wani abu ka ce yayi ya tafi da abin da yayi.
Gaskiya ne.
Ina ruwanka? Ka je ka jefa kanka a bala'i.
Gaskiya ne wallahi.
Yayi abin da tun da duniya take bata taɓa yin irinsa ba a dangane da son annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san abin da yayi? Da aka je Madina, ban zo gun ba amma zan ɗauko iyagun.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama taguwarsa ta nuna inda za a yi gidan Allah, ta nuna inda za a yi gidan manzon Allah. Gidan Allah shine masajidi, masallaci, an gane?
Na'am.
Ga kuma gidan annabi. Da aka ɗebi kayan annabi aka shiga cikin gidan Abu Ayyub al-Ansari, sarkin Bani Najari.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wajen waje ne na mutum biyu, Sahalu da Suhailu suna ƙarƙashin Sa'adu ibn Zarara, marayu ne.
Na'am.
To taguwa kuma nan ta nuna a nan za a gidan, a nan ake busar da dabinan mutanen Madina, tsakiyar Madina ne. An gane? Sai annabi ya ce to da Allah nan wajen waye? Aka kira Sa'adu, aka kira Sahalu da Suhailu, suka ce ya Rasulullah, duk mutanen Madina kowa ya tashi ma ginannen gida an baka ka ce a'a, bare mu Allah ya taimake mu a gidanmu za a sauka. Suka ce sun bari. Annabi ce a'a, ko marayu ne sai dai ma a taimaka mu, ba za mu karɓa ba, lalle sai dai a taimaka mu, muna neman alfarma.
La ilaha
A sai suka ce ya Rasulullah mun bayar.
La ilaha.
Yace a'a, sai za a yi.
Allahu akbar.
A kira masu tayi, suka taya gun dirhami 400.
Na'am.
Sai annabi ce a ƙara musu, ba su niyyar sayarwa ba.
Na'am.
Aka siya dirhami 500, annabi ce ku ƙara, marayu ne. Dirhami 600 ce ku ƙara musu.
La ilaha.
Aka ce Rasulullah ya ka ce ku ƙara. Aka ce bakwai ce ku ƙara.
La ilaha illallah.
Wallahi sai da aka siya dirhami 800, aka ninka kuɗin biyu.
La ilaha.
Annabi ce to za ku ɗan saurara mana, nan da sati 2 za a ba da kuɗin. Abubakar ce ba Rasulullah, ai da zan fito dama na sa kuɗin a nan.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Wallahi shi ya sadaka jariyar da duk duniya ba taɓa mai sadaka jari. To wannan ya sai rauda, waye zai ka masa?
Ya Gaskiya ne. Babu.
Ko akwai? Ka siyo annabi gida, ka siyo Allah gida inda ya fi tsada a duniya, inda annabi ke akwai tsada ka masa?
Babu. Masoyin manzon Allah. Ina babu.
To shi wallahi ya siyo kuɗin, shi sai wajen da kuɗinsa ya ɓalla antukuriya ta kwarjallansa, ya zazzage dirhami 800. Ce ya Rasulullah ga wa'annan kuma an ba da su kyauta ba rance ba. Ce muna da abun kuma ka ce ya Rasulullah ai jinkiri, ai ƙwara a biya a huta.
Kun gode. Gaskiya ne. Kun gode sarki.
Yanzu dan Allah wannan i wannan. Allah ya turo Jibrilu. Allah ya ce a gaya maya Muhammad, Allah yana gaida kai, ina gaida Abubakar Siddiq.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kuma daga yau Abubakar ba zai kuma yi Allah laifi ba.
Shikenan.
Alƙalamin da yake rubuta laifi Allah ya ce a ɗauke Abubakar shi.
La ilaha illallah. Shikenan.
Kuma Allah ya bi Abubakar aljanna ya ƙara bashi wata ran alƙiyama sai dai ya nemo su ba su aljanna.
Kun gode sarki.
To wannan mutum sai ka zo ka zage shi. Sai aka ce wai kai me haɗa ka da shi? Me za ka ce kai?
Allah.
To ai kai baka zauna da shi ba. Ba ruwanka da shi. Kullum abin da muke gaya ƴan uwa masoya ma'aiki, ku kiyaye harshen ku waɗanda suka yaka da annabi fa innahum ahqqun nas. Duk gaskiya kawai nan sabon sun fi ka. Da suka zo aka dasa la ilaha illallah, kaga fa wannan to da Abubakar ya ban matansa, ƴaƴansa, dukiyarsa, gonakinsa, raƙumansa, dawakansa, yaransa, bayinsa, duk ya ba su da iyayensa, ya biyo annabi shi kaɗai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai me kai addini? Wannan fa miloniya ne fa na wannan zamanin. A Maka in badda wannan ba ni sunansa Umayyah dan Halbin, shi kuma kafiri ne. In badda shi kaf maka ba mai kuɗin Abubakar Siddiqu. To da Allah wanda yake da wannan kuma ya zo ya sallama annabi gaba ɗaya, ya zo ito bai to da duk ahalinsa bai to da su ba. Sai daga ba fa aka ringa ɗauko su. Kawai shi ya zaɓi annabi akan kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga da Allah batun ka zo ka gaya min wata magana, kullum abin da muke cewa kar ka zo garin wasu shirme Da kai ba da kai aka yi rayuwa ba, ko ba haka ba, ka zo ka yi tuntuɓe, ka zo ka ɓarar da imani, kana tafiya lafiya da Allah, kana tafiya lafiya da Qur'ani, kana tafiya lafiya da manzon Allah, ka zo ka zubar, kana ganin gwaninta kai wa annabi, ba wata gwaninta kai wa annabi.
Gaskiya masu gaskiya.
Na rantse ma da Allah, a cikin Nurul Absar fi manaqib ahlul baitul muqtar, hadisin da Sayyidi Ali karramallahu wajahu ya rawaito, ya ce annabi ya tara mu, ya ce Abubakar zo nan kusa da ni ka tsaya, ina Umar ice gani ce da nan, Uthman ce zo nan, ina Aliyu ce gani zo nan, sai rungume saka.
Amin. Na'am. Allahu Akbar.
Yace ina son ku, Allah ina son ku, Qur'ani ina son ku, annaba suna son ku, mala'iku suna son ku, wallahi da ku muka rayu, da ku muka kafa Allah addini, da ku za mu je gaban sa mu tsaya, da ku za mu kafaɗa da kafaɗa mu shiga aljanna.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ya ku jama'a, wanda ya ɗaya daga cikin wayannan Allah ba zai karɓi sallarsa ba, ba zai karɓi azuminsa ba, ba zai karɓi zakkarsa ba, ba zai karɓi hajjinsa ba, ba zai karɓi la ilaha illallah ba.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Yana tashi dan alƙiyama dan wuta ne.
Allahu Akbar.
Kuma na gaya ma littafin, ka je ka duba, in baka gani baka ce ubala kai wa annabi ƙarya.
La ilaha illallah.
To malam, ga abu ga hujjoji, sai dai alshi rawato ma hadisin.
Ƙara lafiya. Kenan.
Ka duba girman farilla fa, Allah ya ce ba zai karɓa ba akan wayannan, kuma a bakin annabi. Annabi shi zo ma da Allah, izo ma da Qur'ani, in taka maka karatu to ga ƙarshen karatu shi ke ma magana. Sa ƴan uwa dole dole mu tsaya mu nazari, mu kiyaye harshukanmu, an gane? To Allah ya tsare mu tuntuɓe, Allah ka bar mu akan daidai.
Amin. Amin.
To saboda haka ƴan uwa, Sayyidina Umar bin Khattab, kaga dai shi inda Abubakar yayi, wallahi kan aiko annabi ya imani, zuwa fa ya zauna ƙofar gida ka ina sauraron waye annabin nan.
Sallallahu.
Ai na gaya muku a karatun baya, da annabi to sai ya ce ka ina ma wannan ne annabin nan, ba rigima.
Na'am.
Mutanen Makka duk sun yarda mai aminci ne, sun yarda mai gaskiya ne, mai alƙawari ne, mai magana ɗaya ne, ya san haƙƙin ɗan adam, ya san haƙƙin makotaka.
Na'am.
Kuma annabin sai ya zo sai ya ce wallahi kai nake jira.
Sallallahu alaihi.
Kaga salin alin ya karɓa.
Na'am.
To sai da na Umar sai da ya samu shekara 6 a gabansa ake gwagwarmaya. Duk fafata wannan da ake da kafirai a gaban Umar ake.
Na'am.
Bai taɓa karɓa addinin ba, ko bai kula addini ba. Shi dai bai ce ai ba, bai ce ka ai ba, ko bai shiga ba. Shekara 6
Na'am.
da kwana 6.
Na'am.
Kwana 6n shine sayyidina Hamza. Kullum sai Abu Jahal izo nan ƙofar gidan shi da Abu Lahabin.
Na'am.
Shi Abu Lahabin da baban Annabi da shi baban su ɗaya.
Na'am.
Duk Qur'ani a zamanin Annabi shi kadai a kafirai Allah ya kama sunansa. Saboda zai kyau Annabi ke kawai, ka san wani abun a gida ɗaya in ba a kai zuciya nesa ba dama can haka ake.
Na'am.
Sai wani bujirarre ya fito a gidan kawai irin ka ya kanku kuma ku rasa yadda za ku, to baban ku ɗaya da shi. Ya za ka yi masa? Ba da za ka yi masa. Sai fa ya shigo da ƙarta gidan. Khadija tana zaune sai ta shiga ɗaki. Sai Abu Ɗalib baban sai da alce kai ɗanka ne fa. Sai ce ba bai ci gado ba fa, yake cewa da annabi. Ai shi sa Allah ya tsine ma albarka. Ai ba akwai sa akwai Abu Jahal ibn Sham, akwai Utbatu dan Rabi'a, akwai Umayyah dan Halfin.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane? Akwai Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, akwai Abdullah bin Qami'a, akwai Asi dan Wa'ili, akwai Shajjaru, akwai Abu Sufyanu da sauransu.
Na'am.
Allah bai kama sunansu ba. Saboda me? Su ba su zo gun annabi suna maka shedi ba.
Gaskiya.
Shi ko ya zo yana tunanin wai ɗansa ne, shi kuma Allah ba ruwansa da alaƙarka.
La ilaha illallah.
In dai ka taɓa ma annabin nan wallahi ba ta za ku yi shi.
Gaskiya ne.
Shi sa shi kadai Allah ya tsine wa albarka. Ya zo yana nuna annabi kashe bai ke wannan ba. Wai ai shi ya san ga wai wan ai ma banka ma ƙanina ne kuma ya mutu baka da gado a gidan. Ai kaga wulakanci ne. Kuma annabin Allah mai tsada a cikin annaban Allah, ka san ko ai ba za ka taba shi Allah ya ƙyale ka ba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Shi yasa Allah ya tsine masa albarka a cikin su.
Shi ne masa. Ne.
An gane ai, ba don ko ba saboda zai ke wasa shi kuma annabi tangaran ne, in ka sake ya sille maka to wallahi komai ya lalace maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Kawai ba.
Wanne yake mai kujera ɗaya fada Allahu.
La ilaha illallah.
Allah ya kalli annabi ya ce irin ka kai kaɗai ne, daga kanka ma na ƙura iya halitta.
La ilaha illallah.
Kuma kalli kun fa yakunin Allah. Amma ya ce daga kan annabi ya gama. Yace kuma duk ibada ta na sa ka sai an faɗe ni, an faɗe ka, an faɗe ka, an faɗe ni, kai a faɗe ka ma ni ya ƙyale ni aka faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu mai wannan matsayin wanda ibada za ka yi wa Allah ba sunan annabi ko akwai ta?
Babu.
To wannan Allah yake, Allah kishi ne da shi, ba ya yarda a haɗa wani da shi, amma sai haɗa kansa da annabi. To wannan bai ishe mu aya ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya gaskiya.
Ko bai shin ba?
Ya yi.
To sai na Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am. Amin.
Akwai ƙanwarsa Binta binti Khattab.
Na'am.
Akwai Sa'id shine mijinta.
Na'am. Na'am.
Mijinta ya karɓi addinin musulunci a hannun Annabi, kuma matarsa ce.
Na'am.
Ita ƙanwar Umar kenan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Akwai Zaidu Khattab.
Na'am.
Akwai Umar bin Khattab, akwai Binta binti Khattab.
Ƙara lafiya.
Kaga su uku ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta karɓa addini, sai mijinta sai zo ya bata addinin musulunci. Ta karɓa, dama ta ce tana sha'awa annabin nan. Tana sha'awa addinin annabin nan.
Na'am.
Ta karɓa, take ta yi, take ta yi. Ran nan Umar sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, a cikin umarai ne Umar bin Khattab da Umar bin Sham, wato Abajal kenan da Umar bin Khattab.
Na'am.
Kai addu'a Allah ya baka ɗaya. Waɗannan sadaukai ne masu mutane a ƙarƙashin su. In ɗaya ɓallo to za a samu wani sassauci.
Na'am.
Annabi sai ya addu'a. Ce Allah cikin umarai nan Allah ka ban ɗaya. Kaga magana ta ƙare.
Na'am.
Shi yasa aka ce ba a so mutum ya rinka kwanciya rubuta ciki. Shi wancan Amr bin Sham wato Abajal kenan sai ya kwanta ya rubuta ciki, bakinsa ma haka ya dumbar ƙasa yana ta munshari.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Sai na Umar yana kwanciyar gingine, addu'ar sai ta shiga Umar, yaji kamar an ɗauki tsinke an cusa ma a hanci, sai ya firgita. Sai ce au. Eh, ya ce yanzu ko ni ma abun ya same ni ne. Ya ce wannan abun fa na ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, ni kaɗai ne zan hana addini a Maka, in ji Umar kenan. Ya ce da ni ne na datse addinin da yanzu ba za a yi shi ba. Duk wannan su Abu Jahl jinsu kawai nake yi. Sai ya ce kai yanzu ma kai daga yau an daina bauta Allah a Maka. In ji Umar bin Khattab kenan. Ya fito ya ɗauko takobi, ya ɗau kayan silke, dama mafarauci ne. Ya ɗauki kayan farauta isa a wata riga ta zaki, ya ɗauka ya farke ta izira a wuyansa. Ya zara takobi kawai sai ya fito. Sai ga Habbabu ibn Manzil, aka ce Habbabu bin Arti.
Na'am.
Sai suka ci karo da sai ya ce a Umar ina za ka ce zan je gidan Abdullahi bin Arqam wajen annabin nan. Daga yau an daina wannan ibada, dama ni na ƙyale. Duk wa'annan ina kallo suna ta kai kawo. A shi yau zai gara abin. Sai Abba bin Arti sai ya ce to ai kai ka kashe wutar gidanka man, wuta ta kama gidanka ba kashe ba ka tafi wani gida kashe. Kamar ya ce kanwarka Binta binti Kaddab a gidanku tana bauta Allah, ka je ka hana ta mana. Ce Binta eh kanwata bai ce kanwarka ko yarka ce.
Ƙara lafiya.
Kawai sai ya tafi gidan, ina zuwa ƙofar gidan sai ya tsaya, sai ya ji mijinta yana cewa baha ma anzalna alaikal qur'ana li tashqa.
Na Muhammadu.
Kawai sai ya daga kafar dokin idda kikyauran shi Umar. Kawai sai mijinta sai ya fada daki, sai ta daga labule na ƙarƙashin gado, shiga shiga, sai ya shiga, sai ta saki. Ita da fata an rubuta tsaha aya 5 a jiki.
Na'am.
Sai ce ke an ce kin karɓa addini? Ta ce eh na karɓa. Ba kyau ne? Sai ce to ba a nan gidan ba. Ta ce gidan ubana ne, kai ma gidan babanka ne. Ba za ka hana ni ba, ka je kai addinin ka. Ice ba a nan ba. Kar ki kuma karanta wannan abun a nan. Ina mijin na? Ta ce ina ruwanka da shi. Sai ta haka ba ma an zalla, sai pau imare ta taga taga ta faɗi, sai jini nan ɗinta. Wannan miji nata da ya ji an mari matarsa sai ya fito. Umar ya ɗaga shi ya buga shi da ƙasa sai ya take shi. Ta ce ɗaha ma an zalna alaikal qur'an, sai kau ya kuma marinta. Sai ballo ita ki kuma karanta ɗaha ma an zalna i haka, sai ce a'a to wannan yarinyar ko da gaske kike yi ne? Sai ce mu ga ta ce ba zan baka ba. Ki bani in gani. Ta ce ba zan baka ba. Saboda me? Ta ce kai najasa ne. Ba a karɓar wannan, la yamassu ilal mutahharu.
Gaskiya ne.
Tanzilun min rabbil alamin. Ta ce wannan ba a taɓa sai da tsarki, kai najasa ne yanzu.
Ta.
To me ya tsarkin naku? Sai zuciyarsa ta yi sanyi, ya ga ya mare ta ya kuma marinta. Ta karanta to abin ya shige ta, ya fahimci abin nan na gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Mari ɗaya yake a daina abu. Ya mari bi ba a daina ba. Ai kaga dole yaya. Kawai wannan ta sa sai na Umar sai ya ce to ya ake? Ta ce wanka za ka yi. Wanka eh, to addinin naku yana da abubuwa. Ta ce a'a. Haka ita ta koya ma wankan janaba a musulunci, na shiga musulunci. Ta ce ruwa za ka ɗiba ba sabulu kawai ka je ka watsa a jikinka. Ije i wankan ya fito kawo, ta ce sai kai alwala. Ya ce alwala me kuma alwala?
Ta ce ka gani ɗauki, sai ta bashi buta.
Na'am.
Ta wanke wannan ya wanke, ta wanke wannan ya wanke. Ita ta koya ma alwala a cikin musulunci.
Na'am.
Sai na Umar fa kaga dai zafi irin nasa, sai da ta gama alwala sai ta bashi.
Na'am.
Ya karanta hagizo gun wa matilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka? Allah yake tambayar Musa, me a hannunka na dama? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa hushu bina ala ganami wa liya fiyar ma'arbul ukra.
Na'am.
Da aka zo nan sai ya ce kai wannan abun ba tsarin sa ba ne, lalle akwai Allahnsa.
Na'am.
Su Abu Jahl sun ce shi yake shiga ɗaki ya kirkiro wannan karatun, to gaskiya ba shi kirkiro ba, ya faɗi abin da kan ya zo aka yi shi. Sai miƙar da wannan mijin nata, ya sa mayafi zai goge ma jini, sai ce a'a wallahi ka kashe ni ka shiga musulunci sai ka fi taimaka musulunci fiye da ni.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne. La ilaha.
Ita ma ƙanwarsa zai ta ce a'a in dai za ka musulunta mu mun yafe maka, ai mu musuluncin ka shine komai.
Allahu Akbar. Na'am. Na'am.
Yace zan karɓa kuwa. Sai ya tafi gidan Abdullahi bin Arqam, izar takobi aka yi ayari, kafirai fa suka bayan Umar.
Na'am. Ha.
Da aka hango shi daga nesa, Sa'ad ibn Abi Waqas ya ce ana billah gafa Umar nan, mu in ya kashe mu ya kashe wasu mutane daban, kai an kashe ka an kashe addini, an kashe musulunci, an kashe imani.
Ne mace.
Don kai za ka bashi, in ba kai bashi ka hau kan katanga ka tsaya, mu za mu buɗe mu cikume shi, mun san zai kashe mu. Umar ne to ko tsoronsa yake ji, mun san zai kashe mu, kan ya kashe mu kasha.
Na'am.
Sai annabi ce, ya ce Sa'adu, ya ce na'am, ya ce ba alfahari ba, in an tattara ƙarfin mala'iku da ƙarfin mutane da ƙarfin aljanu da ƙarfin duk wani abu mai ƙarfi na duniya aka bai Umar, in na riƙe shi ba zai ƙwace ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Manzan Allah. Manzan Allah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Har yanzu Allah bai ce mu rama ba ne, shi yasa an sun mana sai in ce ku yi haƙuri.
La ilaha.
Ran da Allah ya ce mu rama wa'annan duk ba za ka ga su ne mana wannan abun ba.
La ilaha illallah.
Haka manzo Allah ya gaya musu.
Manzan Allah.
Sai ya ce duk ku koma gu ɗaya. Wallahi kuka suka rinƙa yi saboda suna ganin ba za a fafata. Takobi ya zare jardan saltan, ya zare shi kuma hankalinsa a tashe.
Na'am.
Ina zuwa dakkal baba i kwankwasa ƙofa. Annabi ce man anta? Ce ana Umar bin Khattab. A fatala na bab, ku buɗe mana ƙofa. Wannan yayi nan, wannan ya tafi a guje nan, kowa ya hargitsa gidan shi Umar.
Ha.
Annabi kawai sai ya buɗe. Sai na Umar izariya a cikin gidan, ya kai zo gaban annabi, ya sauko da kan doki, annabi dafa kirjinsa haka, ya riƙe hannunsa ya ce me kaka?
Sallallahu alaihi.
Ya ce addini. Ce na san haka.
La ilaha illallah.
Kaji ba? Ya ce na san haka.
La ilaha
Sai ya faɗi, ya ce to ka ce ashhadu. Umar ya faɗa Allah ilaha Allah ilaha illallahu illallahu wahdahu wahdahu la sharika lahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Sai na Umar ya faɗa, sahabbai suka kabbara, sai aka ninka riƙe Umar, sai ga ayarin kafirai sun ballo gidan.
Ha.
Sun ina ganin sai Umar ya fito ya ce kai me ka zo? Suka ce rako ka muka. Ice to musulunci. Sai suka ce ayon ba shi muka. Ice to mutuwa.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
Wannan ikoma in uwarsa tana haihuwa ta haifi kanansa, in ba ta haihuwa shikenan ta rasa shi.
Na'am. Kare lafiya.
Na rantse da wannan ya aiko wannan da gaskiya, duk wannan ikoma da bani ne ajalinsa.
La ilaha illallah.
Annabi ce Umar ba ce mu dawo ba, ce Rasulullah wayannan ai ka ƙyale mu da su tukun.
Mun gode. Ya Rasulullah.
Kawai sai aka rinka zartewa, ba kai shi da sai ka ce la ilaha, sai ce to shige.
Kare lafiya.
Musuluncin dole. Allah sun wajen 40 duk wanda ito sai dai zarce musulunci.
La ilaha illallah.
Umar bin Khattab.
Radiyallahu anhu.
Sai wani guda ɗaya sai izo zai juya, Umar sai ya riƙe kafar dokinsa. Ɗaya dokin sai ka harbi, sai Umar riƙe ɗaya kafas ya tuntsira shi ya faɗa. Kai Umar ba kyau fa Alaji. Kai ƙarfi.
Mun gode.
Wallahi kafar dokin ya riƙe da iwujijjiga shi idda ki dutsen da wani itace kawai sai suma. Sai ce da wannan kai ina zaka je? Gunwa ka zo? Ice gun ka ice to ni musulunci na zo yi, kuma ka ga ma na karɓa gunsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ni ba a sani ba. Ce ba a sani ba ka zo kisa ko?
Na'am.
Ta.
Tunda ka zo ka taya ni a kisa.
Na'am.
Ina juya sai ya farke mana. Ya soke shi ana. Wallahi sai ka faɗa sa a ƙasa. Annabi ce Umar, Allah bai ci ice Rasulullahi wa'annan yan iska ne. Ice in ba haka ba ba za su yi ba.
Gaskiya ne.
Kawai an gane kwana 6 da musulunta Umar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'iku, Yanzu addini zai buwaya da Umar ɗan Khaddabi.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Allah ya turo mala'ika Jibrilu gun annabi. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, ina gaida kai, ina gaida Umar.
Allahu akbar.
Kuma Umar Allah ya shirye shi, kuma ya karɓi addini, kuma za a kafa addini yanzu, kuma za a ji tsoron addini da shiga Umar musulunci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To malam, sai ka zo ka zagi Umar. Me ya maka? Haka ba take ta faruwa fa. Ni na rasa ma kan ma wallahi masu wannan imani, na rasa wani irin imani suke da shi. Sai wai na jikin annabi wa'anda suke haka, wai shi kuma su za a buɗa. Kaga mun ana samun kusakurai. Ba kuskure ba, ta'adi ake samu ba ƙarami ba. A ce masoyin annabi wanda Allah yake magana a kansa, sirikin manzan Allah, sirikuta biyu ce wata sami Umar ya ɗau Hafsa ya bewa annabi, sai di Ali ya ɗau Umma ya faɗi mata Zuhara'u ibe Umar.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan. La ilaha illallah.
Kaga ta ɗauro su ta ɗauro ma duk wannan abu ba su ma sani ba. To wallahi al'azima Ali ne da kansa ya ɗaura auren Umar da ƴarsa Umma, Umma kuma ƴar Fatimatu Zahra'u, jikar annabi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ka zo kai a tunaninka sai kake ta surutu, ka san duk ga surutun nan suna ta yi mara tsari ma. Musulmi yana musulmi malam, ka zo ka janyo kanka matsala, kwana nawa za ka yi a duniya? Ka zo kawai ka rikita a kanka addini haka kawai, wanda ba ruwanka da su, annabi ya magana kansu, Allah ya magana kansu. Eh, Allah subhanahu wata'ala fa, an gane, annabi ina zaune sai ga Jibril alaihi salatu wassalam, wallahi hotunansa Allah ya turo. Ya Rasulullahi, waye wannan? Ya ce wannan Abubakar Siddiqu ne. To Allah ya ce ka gaya ma iji aljannarsa a bakinka, Allah ya yi alkawari ya bai Abubakar aljanna.
Allahu akbar.
Dan Allah ka ji wannan magana. Annabi ce Abubakar ice zo, Jibril ya zo da hotonka, Allah ya baka aljanna. Ya faɗi ya sujada ta godiya ga Allah, ya riƙe annabi yana ta kuka. To ai abun daɗi ne a ce Allah a bakin annabi ya baka aljanna. Kaga kai rayuwa fa ta game maka. To me kake nema kuma a duniya? Ba ka yi imani kuma wanda kai imani da shi ce ya baka aljanna. Magana ta ƙare. Bayan kwana kaɗan sai ga Jibril ya zo. Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Allah ina gaida kai na waye wannan? Ya ce Umar ne. To Allah ya ce ya bashi aljanna, ijita a bakinka.
Masha.
Kuma sun san annabi baya ƙarya. An gane? Allah ya ce man ma kadzabal fu'adu ma ra'a.
Mara.
Shi bai taɓa ƙarya ko ta wasa ba shi annabi.
Sallah.
Yace Umar Allah ya ce ya baka aljanna.
Na'am.
To dan Allah dan annabi. Umar ana gaya ma haka ya ce alhamdulillah, ya faɗi ya sujada ga Allah.
Allahu akbar.
Ya ji daɗi ya rungume kafar annabi shi ma ina kuka. To rayuwa ta yi kyau. Ka zo an baka aljanna, me kake nema kuma? Duniya ka same ta, ka zo kuma can lahira ka same ta, ka samu Allah, ka samu annabi, ka samu Qur'ani.
Kenan.
To ai da rayuwa to kyau. To wannan zai ja da kai ice zai ja da wancan matsayin naka. To wannan wani irin mutum ne shi? Kawai an ɗauki hadisin Isra'iliyon ana gaya muku hadisin ifuku na ƙarya, hadisi maudu'i, duk ba mun bi karatun mun gaggani ba, ba alfahari ba. Ai duk mun ga inda karatukan su ake fito da su na ƙarya. Wallahi wannan littafin Kafi na ga hadisi ya kai 30,000 duk na ƙarya ne.
La ilaha illallah.
Me amfanin wannan karatun? Shi sa ma ka ji na gaya ma littafin Kafi sunansa.
Na'am.
Hadisi 30,000 na ƙarya a ciki, duk kuma irin wannan ne na sabon fa. A ce sahabi yayi kai tsaye sai a gaya ma wata kalmar ma wallahi ba za ka iya faɗar ta ba. Wai kuma musulmi ne ya ƙirƙiro ta illan iliƙawa. Ai in ka taɓa wannan ai annabi ka taɓa, in baka shina ba. Kwana kaɗan sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce a gaida kai, waye wannan? Ice a wannan Usman ne nawa dai.
Na'am.
Ka ji nasa zunnurai ne. Annabi ba shi ya fa Fati, ya ƙara ma Fati.
Allahu an.
Yace wallahi Uthmanu da ina da wata ƴar in ta kai 100 zan baka, ba ni nake baka ba, Allah ne ke cewa bai Usman yarka.
Ke.
Kuma shi annabi ne yake faɗan maganan nan. To Allah ya ce ya baka aljanna ka ji ta a bakina. Sai na Usman ya faɗi ya sujada.
Na'am.
Ya riƙe kafa annabi yana kuka. Ta yi masa daɗi saboda mai kuɗi ne, attajiri ne.
Na'am.
Shi Usman bin Affana kuma kaga yaron Abubakar Siddiqu ne. Da za a wani yaƙi ɗauko dinariya 1000, kalli dinari 1000. Ko yanzu in aka ce ma dinariya guda ɗaya ta kai 400,000. To ai haka ne.
Rubu'i dinari nawa ake cewa a bayar? 80,000. Kuma yanzu ta fice haka ma. To dan Allah dan Annabi ya ɗauki 400,000 so dubu. Ai ka ga yaya? Ika Annabi za a je wani yaƙi. Annabi abin da yake nema dirhami 500. Sai gashi an ninka ta wajen 100. Annabi i juya iga tun daga farko har ƙasa dinariya ce. Sai ce Allah ga Usman nan daga yau ko ya laifi Allah ka a kalli laifin.
Shi kenan.
Ya zaɓi addinin ka fiye da kansa.
Allahu Akbar.
Ya zaɓi addini, ya zaɓi annabin ka fiye da kansa.
Allahu Akbar.
Allah ya turo, Allah ya ce to an karɓi wannan addu'a taka, daga yau Usman ya daina yin laifi.
Hmm.
Daga nan sai Allah ya ce ma shi Allah fa ice ma kunya Usman yake ji.
Allahu Akbar.
Ba bawansa ba ne? Kuma Allah ya ce na jin kunyar bawansa kai? Wannan bawan ya yake a gun Allah.
La ilaha.
Kaga girman ba ƙarami ba ne. Za mu zo kan Sayyidina Usman din. Shi yasa nace za a ɗauki ɗaya mun yi na Abubakar ga na Umar muna taɓa. Za mu ɗau na Uthman mu ɗau na Aliyu. In Allah da an gane. To sai di ainihin Usman Allah subhanahu wataala ya turo mata da aljanna, shi ma ya murna ya godiya ya kuka, magana ta ƙare. Bayan kwanaki kaɗan sai ga hoto Jibril ya zo. Ya Nabi Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Waye wannan? Ya ce a Aliyu ne.
La ilaha illallah.
Aliyu nawa.
Eh.
Shi jini na ni jininsa. Annabi ce wallahi Ali da za a tsaga jini na sai an samu jininka, da za a tsaga jininka sai an samu jini na.
Allahu Akbar.
Su ba a da suke wannan sabon kowa annabi ya gaya mu gwalagwalan kalma a kansa. Mu dai nan muke ta ga mutum ya koma gun wannan ya ki wannan. Kuma ka rasa dalili. Kuma wallahi tallahi duk abubuwa ne na shirme ake yi. Ka gani? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslim wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Haka ba Allah ya ce. To yanzu an rarraba. Wancan yi nan, wannan yi nan, wannan ya kuma ka rasa dalilin rarrabas. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku riƙe igiya ta ita ce la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wa la tafarraqu, kan wannan yi nan, wannan inan ku rabu da ita. To gashi yanzu Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allah yana gaida kai ina gaida Ali. Waye wannan? Ya ce Ali ne, ce Allah ya bashi aljanna.
Allahu Akbar.
Sai dai Ali, annabi ce Aliyu ce na'am, Jibril ya zo da hotonka, Allah ya baka aljanna.
Allah.
Ya faɗi ya sujada ta godiya ga Allah, ya riƙe kafar manzo Allah yana kuka. Manzo Allah ya kafo kafaɗa Aliyu nan ya jingina shi da jikinsa. To Allah do annabi, ai kaga annabi ina nuna maka wayannan ka kula da su, kar ka sake kai tuntube a kansu, ka ce kana son annabi baka son wayannan, ko kuma kana son wancan baka son wannan, kai waye maka laifi, kuma an ce kai wani laifi ya maka, babu hujja ma. A gani ko Aisha da aka yi mata wannan kalmar mai Allah ya sauka al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati.
Riwaye.
Haka fa Allah ya saukar da wannan aya, amma wasu har yanzu wannan ayan ma ba su yarda da ita ba, kuma a Qur'ani take. Suka jefe ta da kalma mummuna matar manzon Allah. Kai sai an gaya maka ma ya Allah zai ɗau illa ya sa a wannan gidan, gidan da Allah ya fi so, ba gida duk har aljanna ba gida irin gidan manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
Kuma Allah ya sa illa a gidan mutum ma duk masu san annabin nan suna taɓa wannan gidan, ƙarya suke.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi ba san annabi suke ba.
Gaskiya ne.
Ai Allah ba zai ɗauki wacce ba ta da kirki bai bi annabi. Ai ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ka gani? To ka ji ba? To waɗannan sabon su huɗu Allah ya musu wannan kyautas. Ka gani? Sai na Umar bin Khattab zuciyarsa sai ta soyi da annabi, ta ƙaunaci annabi, ta ƙaunaci annabi.
Radiyallahu anhu.
Kawai sai tunani ya bashi, ya yi kwalliya, yi wanka, ya gyara jikinsa, sai tafi gidan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je sallama, annabi ya fito. Ya durƙusa ya ce a Rasulullahi wata alfarma na zo da ita. Ya ce to Umar, alfarma? Ya ce eh. To in dai ina da alfarma kuma Allah ina da ita, ba za ka ban nan ba sai an baka. Umar, abu ɗaya ne ba zan iya baka ba. Sai ce Rasulullahi ina jin abu ɗayan nan ne shi. Sai ce Fadima kake so? Ya ce ita ce ba zan iya baka ba.
La ilaha illallah.
Ya ce ita ce ba zan iya baka ba, Fadima ta Zahra'u. Ya Rasul laifi ne? Ce a ba kai laifi ba. Muna zaune da kai lafiya. Kuna zaune da Qur'ani lafiya. Kuna zaune da Allah lafiya. Ice Allah ya turo mala'ika ina fushi da fushin Fadima, ina yarda da yarda Fadima. Ni babanta ne, har yanzu ban san mijinta ba. Allah na ƙyale shi ya haɗa ta da wanda iga ya dace da ita. Isa Umar ka yi haƙuri, Abubakar ma ya zo, inda ka zo shi ma haka ya zo. Sabai 40 ne suka zo gaban Annabi suka tsuguna kan neman Fadima, yake cewa a'a. Sai Allah da kansa shi ya aurar da ita.
Da Aliyu dan Abu Talib.
Radiyallahu anhu.
Kaga su ba laifi suka yi ba. Shi sa zaka ji mutane wasu sun ɗauko wasu karatuttuka malam ba kyau karatun wanda ba kan wannan ba ne, akan wannan ne annabi faɗa. Amma ba laifi suka yi ba. Ko ba haka ba? Ga yarsa ba ɗakin manzo Allah. Allah ya mata malam. Ya cikin sa ba tana ɗakin annabi. To wani abu zai wa annabi? Ka gani? Kuma wani ɗan abu ne kankane fa ya haɗa annabi da akan Mariyatul Qibtiyya ne ma wani ɗan abu ya haɗa Hafsa da Umar. Sai ce Hafsa tafi gida. Wallahi da ta tafi ta zo gidan Umar yana banɗaki yana wanka. Iji Hafsa ta yi sallama ina fitowa ce ya akai? Sai ce in to ki to kamar yaya. To ai shi ya san haƙuri irin na manzan Allah. Har ta kai ya ce tafi ka san ko yaya.
Sallallahu alaihi
Eh, kawai sai ce in to gida sai ya neme ni ce
wasallam.
annabin kina aljanna kika to nan me zaki a wannan gidan? Kawai sai faɗa ɗaki, babu ta ce fita fita makota. Takobi ɗako. Da ki yanke alaƙa ta da annabi ƙwara in yanke ki daga duniya. Ice annabi har ya buɗe baki ice ki tafi gida, ke ko wannan wani irin abu kika yi? Nan sai da Allah Umar baya iya cin abinci. In ya ci abinci sai ya ji abinci ne maɗaci ɗaci. Ya rasa in yi zogon annabi sai haka. Sai hawaye i jiƙa gemunsa, i jiƙa nan ɗinsa annabi ina kallonsa. Kai har ta kai sai ya ɗan zautu. Da ya je ya zauna a sai firgita sai ya miƙe tsaye. Kuma ita Hafsa ɗin sai makota a kai ta. Sai da aka zo a ga annabi aka ce ya fa kore ta daga gidan nan ka a samu matsala. Annabi ce Umar ai ka ce ya ka kore ta. Ya Rasulullahi ai in dai ba ta hannunka ni ba ƴata bace. In dai ba ta hannunka ni ba abin da yake mun daɗi yanzu a duniya. Yace wallahi Rasulullahi Allah ya ban aljanna. Wallahi sai na ji ba ta da daɗi a wajena saboda fushin da kai da Hafsa na san fushin zai iya shafa ta. Yace ya Umar ba zai shafe ka ba. Ka ji fa masana darajar manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi
Kaga duk wancan an bai tunanin cewar shi fa an bashi a'a kawai ya san wannan annabin in ta ɓaci akwai matsala ma. Umar bin Khattab sai da ta kai fa yana hurwa.
wasallam.
Ka san hurwa? Baka sani ba?
Ƙara lafiya.
Ka rinka wanka da ƙasa. Kai busu busu. Sai da Allah da kansa ya turo Jibrilu, annabi yana zo na Allah ya ce ba ka sakin mace ka da ita, amma ni Allah ina bi ku. A dawo da Hausa saboda Umar.
Sallallahu
Ka gani? Sannan annabi ce Umar ga Jibril ya zo, Allah ce a mai da Hafsa.
Allahu akbar.
Allah ya bi ko ifadi ya sujada. Sannan ya zo ce fito, ya riko hannunta ana kallo kafarsa ko takalmi babu. Ya zo ya shiga da ita gidan annabi. Mata ma ce ba ruwanku, ba ruwanku, kwara ni in kai ta dan in daɗa samun wani matsayi a gun Allah.
Ƙara lafiya.
A gani? To ai shi yasa to su wa'annan manyan sahabatun na manzo Allah sun san kimarsa ne, sun san darajarsa, sun san matsayinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa su ba a wasa da annabi a gabansu. An gane?
Na'am.
To dan fasara ɗin ta ɗin ko? Bakwai kawai?
Ƙara lafiya.
To ya za a yi kenan? A yi ta a gurguje? Dan ka ce a yi ta a gurguje. To a wal khatimi lima sabaka, tunda akalla mun fassara ta ya kai awa ɗaya.
Na'am.
To nan ne zo ƙarshe, nan ɗin ma zai awa ɗaya, amma tunda shi wannan ya ce ai gudu.
Ƙara lafiya.
Eh, wal khatimi annabi Muhammad shi ya cika lima sabaka abin da irga shi zuwa a shari'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu.
A baɗini shine a farko, a zahiri shi zuwa ƙarshe. An gane? Shi annabi shine farko a gun Allah. Allah shi fara ƙirƙira a taskar la ilaha illallah.
Na'am.
Amma a shari'a na sha gaya muku, ɗan maka ne, a makan wace ce ta biye shi a ce Aminatu.
Na'am. Radiyallahu anha.
Wace ce babu Amina a ce Barratu. Waye mahaifin Amina a ce Wahabi. Waye mahaifin Wahabi a ce Abdulmanafi. Kaga a can ka sani. Uwa, kaka, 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 kaka.
Ƙara maka annabi.
To annabi waye mahaifinsa a ce Sayyidi Abdullahi. Shi Abdullahi wace ce mahaifiyarsa a ce Binta.
Wace ce baba Binta? A ce Sarhanatu.
Ƙara lafiya.
Wane ne mahaifin Abdullahi? A ce Abdulmutallib. Waye mahaifinsa? A ce Hashim. Mahaifin Hashim? A ce Abdulmanafi. Kaga ka san uwa, uba, kaka, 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 kaka.
Ƙara lafiya.
Yaushe aka haife shi? Litinin.
Na'am Shehu.
A wace unguwa? A Rudam. Yaushe aka aiko shi? Litinin. Hijira ba Litinin. Wafati ba Litinin. Tun ba Litinin yake.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji tsarin shari'a da tauhidi. In tauhidi da shari'a suka haɗa gaske. Yanzu duk mu ba yan Adam ba ne?
Gaskiya ne.
Amma yanzu na ce waye babanka, sa zaka ce wani. Ba za ka ce Adam ba, to za ka ce Adam. Ko za ka faɗe shi? To haka tsarin shari'a yake da tauhidi. Shi annabi shine farkon halitta. Shi yasa Allah ya kiransa al-awwalu, al-akiru, az-zahiru, al-batin. Kuma sunan Allah ne al-awwalun, al-akiru, az-zahiru, al-batin. Kuma Allah ya ɗau sunansa ibe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma annabi ya riƙe sunan. Ka san wani malamin tauhidi ya taɓa faɗa.
Na'am.
Yace idan za a ce ma al-awwala a tashi alifin, wallahi ba za ka yi kwana 7 ba za ka mutu.
La ilaha.
Da an ce al-awwalu ka ce na amto, kwanan ka ya ƙare.
La ilaha.
Sai dai a ce awwalu a cire alifin Allah.
Allah ji kan yaya.
To shi annabi ina karɓa. An gane?
Na'am.
Kai ba sunanka awwalu ba?
Allah
Ko a jarraba? Eh, to ga ji tsarin Allah da yake. An gane ai. To kaga a shari'a gashi. Ko ba haka ba? To sai aka ce al-khatim wal khatim, shi annabi shi i cika lima sabaka abin da ya riga ya shi, su ne annaba 124,000 ba ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Sai aka sa 11.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya cika su tsartsar, shikenan an gama. Wal khatimi shine wato cikamaki lima sabaka abin da suka riga, shine manzanni. Kuma wayancan annabawa ne ba a aiko su da littafi ba.
Na'am.
Wayannan ko manzanni ne an ba su littafi, ku je ku yi wa'azi. Su 312 da annabi izo sai ya zama wal khatimu da uku, sai ya cika su daga kansa ba annabi. An gane?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine wal khatimi mai cika lima sabaka abin da ya riga shi zuwa shari'a.
Na'am. Na'am.
Nasirul haqqi, mai taimakon Allah. Allah shine alhaqu, shine gaskiya. Shi annabi mai taimakon Allah ne.
Na'am.
Waye faɗa? Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Allah. Na'am.
Allah ne ya faɗa.
Gaskiya ne.
Yace ya ku masu imani, in kun taimake ni Allah zan taimake ku.
Na'am. Gaskiya ne.
Me ku taimaki Allah ne? Ku zo a kafa la ilaha illallah.
Muhammadu Na'am.
To in ko wannan ne taimakon, waye fa Allah, waye fa annabi taimakon Allah?
Babu.
Shi zo da Allah ya kafa la ilaha illallah. In kai farar hula an ce ka taimaka Allah, to ya manzan Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Qur'ani ne faɗa.
Ƙara lafiya.
In tansurullaha, in kun taimaki Allah, Allah ce zan taimaka muku.
Yansurku.
To ga annabi.
Sallallahu alaihi
Isa ka san wani karatun an yi ba a buɗa shi ba, sai ka ji an ce ya ce ana taimakon Allah, to ba ma shi ba, kai ma farar hula.
Gaske.
An ce kai, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wa thabbita aqdamukum. Allah ya ce kuma in tabbatar da digaduganku akan siradi dan alkiyama ku tsallake.
Sa mun dace.
Amin. To kaji dalili. To kaga a nan shi yasa aka ce nasirul haqqi, mai taimakon gaskiya, bil haqqi, da gaskiya. Wal hadi, shi annabi alhadi almahdiyu, shi shiryayye ne mai shiryawa, shi a kintsa yake shi annabi.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa manzo Allah ke cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Na'am shi.
Ni fa Allah ne mun tarbiya, i kyau tarbiyata. Wannan Allah ya mun tarbiya yake. Uwa ma tana tarbiya ta iya a ce dan
Ƙara lafiya.
Allah, to bare a ce Allah ne ire nan i kyautata renan. To ya za ga wannan? Shi kaɗai ne a halitta Allah, Allah ya mata tarbiya.
La ilaha
Kowane annabi babu sai take mata tarbiya, amma shi Allah da ya tayi sai ya ɗauke mahaifin yana wata 2 a ciki. Aka ɗauke mahaifiyar yana shekara 6, aka ce 7 a ciki. Ba uwa ba uba ba kaka ba kaka ba wa ba ƙane, sai Allah.
Allahu akbar.
Allah sai ya riƙe shi, yi tarbiyya, i kyautata ta. Ta zama ta fita kowa a duniya.
Na'am.
To kaga yan uwa, dinga kiyayewa abi ratso kan annabi sannu sannu ake, dan ka ai gagga a zo ai tuntuɓe.
Na'am. Gaskiya.
Kakka kula da mutanen da suke ɗauko wasu laifuka sai ma su jingina annabi. To innan ba a daga ta su ai. Allah sai ce inna fatahana laka fatahan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima wa yansuruka Allahu nasaran aziza.
Mubina. Nasarar Aziza. La ƙara maka annabi.
Allah fa ice Ba za ka yi mana laifi ba, inda shi mun gafarta na farko da na tsakiya, ƙarshe ma baka da laifi. Kai kaɗai za ka zo gabana baka da laifi ko na ƙwaya zarra. Amma kowane annabi sai ya zo mun da ɗan laifi. Duk girman annabi a gun Allah sai ya zo da ɗan wani abu. Amma annabi Allah ya ce shi kaɗai ne zai zo inda muka tura shi haka zai da mana.
Allahu Akbar.
Kaga ana gafarta malam, wayancan annaba ma mu a gun mu ba laifi suke ba.
Na'am.
Amma ɗan abun da za su yi ɗan to Annabi Ibrahim kawai sai ya ce ba ni ba ne babban ne. Shikenan laifin za a kama shi da shi. Ya Ibrahim, hal fa'alta, kai ka aikata ka ala alihatina kan allolin mu? Qala bal fa'alahu kabirahum, ba ni ba ne babban ne ya aikata, kuma shi ya aikata din. To kaga a nan, kaga mu yanzu wani dan ya ce ina ruwansa ma shi abin sa wannan ma laifi ne, ba laifi ba ne.
Kara lafiya.
To amma su da yake annaba ne ma'asumai ne, ko ya suka ɗanya abu ɗan ƙanƙane sai su ta tunani a kansa. An gane?
Na'am.
Annabi Adam Allah sa ice wa kula min hara gadan haithu shi'tuma wala taqraba fatakuna, sai ya ci kuma yayi addu'a ma rabbana zalamna anfusina wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
هذه الشجرة من الظالمين. Na'am.
Allah ya karɓe shi, amma duk da haka da aka sauko da annabi Adam daga sama ya rinka ya rabbi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin subhanallahi walhamdu. Allah ya ce ku kasa da shi. Sai da ya zo matattakala sai ya kalli sunan annabi sai ya ce ya rabbi bi haqqi Muhammadu rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce Jibril tsaya, Adam ya na ji ka faɗi wanda ban fitar da shi ka gan shi a hakikarsa ba. Sai ce Allah na shiga aljanna, na ga duk wata ƙofa ta aljanna, duk wata katanga ta aljanna, duk wani lambu na aljanna, duk wani ɗaki na aljanna, matan aljanna, duk na ga sunan wannan annabin a jikinsu. Kuma na ga al'arshin ka gashi ka rangaɗa shi a jiki. Na san me wannan sunan da ka jingina shi da kanka mai matsayi ne. Allah ya ce na rantse da zati na Adam, da ban shi ba da ban halicce ka ba, da ban halicci halitta ba. Ni ba abin da halitta za ta yi mun, shi na halitta na ce a zo a yi mabiyayya dan in ga wa zai so shi ya so ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi na turo muku gashi na shi za ku riƙe mu.
Mun gode.
Shi Allah in kun bauta ma bai karu ba, in kun saba bai ragu ba, inda kuka samar Allahu haka za a bar shi Allahu. To ai ka gaya tunda ya haskaka mana ba sai mu riƙe ba.
Allah. Na'am.
Sai ce Adam me kake so? Ya ce ina so a yi mun afuwa akan ganyen da kace kar in ci na ci. Sai Allah ce na rantse da zati na saboda mai wannan sunan da na haɗa shi da kaina, da za ka nemi afuwa akan zuri'ar da za ta fita tsatsanka tun daga kanka har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa da za a haifa a duniya, saboda shi da na gafarta muku.
La ilaha illallah.
Sai Adam ya ce ya rabbi ni da mun afuwa, in sun zo sun saba ma su ma kowa shi ba ya ta kansa. To ka ji ba? Eh, an gama? To ai ba mu ƙarasa ba, a ƙarasa a gurguje ko a bashi haka. To an gane? Walhadi mai shiryawa ne zuwa hanya mustaqima, ihdinas siratal mustaqim.
Mustaqim.
Shi annabi mai shiryawa ne zuwa hanya Allah madaidaiciya. An gane me gaba? To a nan za mu kwana.
Allah ya ƙara lafiya.
Nan ai abin da yasa haƙƙa qadarhi wa miqdarihi azim ba zai fassara arabin awa ba.
Gaskiya ne.
Ah, to fa an tattaro komai an ce yaya annabi ke.
Allah ya ƙara lafiya.
To ga kuwa inda yake din na ayyaya za mu ji yadda yake din agun annabawa, agun mala'iku, agun mutane, agun dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, ya annabi ke agun su, ya yake agun mala'ikun sama har zuwa aljanna har tashin alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A nan fa haƙa ƙadari wa miqdari a nan take. To ka ko a ce kawai mu yanka mu fita a guje.
Ya. Na'am.
Allah ya saka da alheri, Allah ya faranta, Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin. Amin.
Yau annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
La ƙara lafiya.
wasallam.
La maimaita Madina. Allah ya sanya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. La ƙara lafiya.